بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله.
الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
نعم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. A wannan yammaci na Asabar 9 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya dace da 2 ga watan Mai ayyar 2020. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa marratan ukura a wannan majalisin tafsiri namu na musamman. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagora cikin wannan darasi namu, ya zan ba za mu ce komai ba sai abin da ya dace da gaskiya, abin da ya dace da Alkur'ani da Sunna. Karatunmu a yau zai tashi daga aya ta 11 da Allah madaukakin sarki yake cewa walaqad khalaqnakum
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Walaqad khalaqnakum, hakika mun halicce ku, thumma sawwarnakum, sannan muka suranta ku, thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, sannan muka gaya wa mala'iku ku yi wa Adam sujuda, sujudar gaisuwa da girmamawa. Fasajadu, suka yi sujuda, wato mala'iku dukkan suka yi sujuda, illa Iblis lam yakun minas sajidin, sai Iblis shi wannan bai kasance daga cikin masu yin sujuda ba, kamar yadda muka gabatar da bayani jiya a ƙarshen karatunmu.
Abin nufi dai a nan shine a wannan sujuda sujuda ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci mala'iku su yi wa Annabi Adam alaihi salam saboda su girmama shi, musamman ma kuma irin matsayi da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi na fifita shi da ilmin wasu al'amura waɗanda suke muhimmai. A jiya mun karanta inda malam Allah ya masa rahama yake cewa sujuda tahiyatin bilin hina. Wannan sujuda, sujudar mala'iku, sujuda ce ta gaisuwa wacce ake yin ta ta hanyar sunkuyawa, sunkuyar da wuya, shine alinhina. Maluma kaɗan sun faɗi wannan, amma abin da yake asali shine in aka ce sujuda wani abu ne da kusan ake kai goshi ƙasa ko a kai goshi dab da ƙasa. Kuma kamar yadda muka fara bayani, wannan ba wani abu mamaki ba ne, domin ɗan adam kusan shekaru aro-aro al'adarsu ta gudana akan cewa ana girmama masu girma ko masu daraja cikin jama'a ta hanyar yi musu sujuda, sarakuna ko wasu masu kuɗi ko iyaye da sauransu. Wannan al'amari ya gudana shekaru da yawa, kuma tun zamanin annabawa. To domin an haramta shi a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wani abu mamaki ba ne, haka Allah ya ga dama yake ibadantar da bayinsa da abin da yake so kuma a lokacin da yake so. Muna da irin waɗannan lamura da yawa a cikin Alkur'ani. Misali, timthal ko tamathil, wato riƙon mutum mutumi, sassaƙe shi ko gina shi saboda ado, ba wai saboda a bauta masa ba. A riƙe wani mutum mutumi saboda a bauta masa, wannan haramun ne bil ijma kuma a kowane zamani. To amma a sassaƙi mutum mutumi ko a gina mutum mutumi a adanta ɗaki ko adanta gari, wannan halal ne a wasu zamuna, a wasu zamunan annabawa, kamar yadda ya zo cikin Suratu Saba. Allah maɗaukaki.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات.
Na'am.
اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
A wannan aya Allah Maɗaukakin Sarki yana ba mu labarin Annabi Suleiman da irin baiwa mai yawa da ya masa. Daga cikin wannan baiwa ya mai da shi bayan kasancewansa annabi manzo ga aljanima, ko kuma idan aljani sun karɓi addininsa, sun karɓi shiriyarsa, zai ba su in suna buƙata. To kuma ya mai da shi sarki ma ga aljanu kamar yadda yake sarki ga mutane. Kuma aljanun nan suna masa hidimomi daban-daban. Allah ya ce ya maluna lahu ma ya sha, suna masa abin da yake so shi Annabi Suleiman. Min mahariba, daga maharib. Maharib jam'u mihrab, duk wani gini ɗaukakekke ko abin da yake da alaƙa da masallaci, ko mihrab da ma'anar kusur, manya-manyan fadoji, manya-manyan gine-gine. Almuhim, aljanu suna gina wa Annabi Suleiman a bisa umarninsa, su gina masa manya-manyan fadoji na ƙawa, na ado, na ƙasaita, kamar kuma yadda suke gina masa masallatai, wuraren ibada. Wata mafila, haka nan kuma suna gina masa mutum mutummai, Mutum mutumai ko?
Mutum
mutum mutumi, mutum mutumai.
Tunda jam'in su ne ko?
To, mu dai mun yi wannan jam'in, Hausawa sun karɓa ruwansu, ba su karɓa ma ya rage nasu. Ina jin ma haka ɗin ne.
To shi kenan. Amma a nan dai Hausawa
mutum mutumi ɗaya, mutum mutumai da yawa.
Na'am.
Ina jin masu karatun Hausa za su yarda da mu. Suna masa wannan saboda adanta gari, saboda adanta gidaje, saboda adanta zaururruka, faloli. Ba wannan kawai ba. Wajifanin, suna masa akusai. Jam'i menene?
Akwashi.
Ta. Kal jawab, kamar kududdufai, kamar 'yan ƙananan tafkuna. Wa ƙudurin rasiyat, haka nan suna masa tukwane wanda suke kafafu, wanda ba a kawarwa. I'malu ala Dawud shukra. Ya ku iyalan Dawud, Annabi Suleiman da sauran 'yan uwansa, ku gode wa Allah kan wannan ni'ima da ya muku. Ya wa mahaifinku Annabi Dawud annabci da manzanci da mulki. Gashi Suleiman shi ma zaɓe shi da annabci da manzanci da mulki. Saboda haka gode wa Allah. Wa qalilun min ibadi ash-shakur. Shakur, mai yawan godiya daga cikin bayina ba su da yawa, in ji Allah madaukakin sarki. Mahallu shahid a nan, wa tamathil. To amma yin tamathil ko timsal a wannan zamani Muhammadi haramun ne bil ijma. Ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wani wanda ya sassaƙi mutum mutumi ya yi zunubi, ya yi sabo, in bai tuba ba ranar kiyama za a ce ya busa wannan mutum mutumin, in a bisa surar dabba ce, in a bisa surar mutum ne, duk dai wani abu mai rai da ya kwaikwaya, za a ce hura masa rai. Annabi kuma ya ce ba zai iya hura masa rai ba, don bai da wannan iko a duniya, ba zai iya hura masa rai ba, ballantana a lahira. In ko bai hura ba, tabbas makomarsa azaba ce. To amma a zamanin Annabi Suleiman da wasu annabawa wannan ba haramun ba ne. Kai hatta giya, giyan nan dai, ka san yana daga cikin al'adun, in bai zama to dukkan ƙabilun duniya ba, mafiya yawancinsu ko suna da giya da za su sha wani lokaci su samu wani hutu, wani ɗan baƙin cikinsu ya tafi, duk da ɓarnan da ke cikin giyan ya zarci ɗan hutun da za su samu. An sha giyan nan ana iya yin ashar, ana iya kashe wani, ana iya zagin iyaye, ana iya yin abubuwa da bai dace. To amma dai yawancin al'ummai daban-daban sun tafi akan shan giya. Yana da wahala a samu wata al'umma da ba ta shan giya. Sai dai aka samu lokaci ya nisanta sosai, amma wa illa in aka bibi abin da can can, yana da wahala a ce ba su da wani abu da zai sanya su maye lokacin da suke buƙata. To amma giyan nan an haramta ta a wannan zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma gaskiyar lamari, kusan zamanin annabawa da yawa ana shan giya. Kai ko zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don zaman Makka da aka yi na shekaru 13, duk ana shan giya. An dawo Madina, zaman da aka yi a Madina shekaru 3, har bayan yaƙin Uhud, an yi yaƙin Uhud a hijira shekara ta 3 a watan Shawwal, sai bayan yaƙin Uhud ne aka haramta giya. Wannan shine zance mafi inganci. An yi shekara 3 kenan. Akwai ma wasu maluman tarihi da suke ganin cewa ba a haramta giya ba sai a Fathu Makka, sai a shekara ta 8 da hijira, wato kafin Annabi ya koma ga Allah maɗaukin sarki da shekara 2. Wannan shi yasa cikin abin da Allah maɗaukin sarki yake gawa bayansa, yake tunar da su irin imtinani da ya musu a cikin Suratul Nahl, yake cewa: "Min thamaratin nakhili."
ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا.
Na'am. Inna fi dhalika la'ayatan liqaumin
إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Allah yana lissafta wa mutane irin imtinani da ya musu, irin ni'imomi da ya ba su, wanda da ba shi da bai ba su ba, da ba ta yadda su samu. Ya ce wa min thamaratin nakhil, kuma wato daga wato ƴaƴan itacen dabino, wato daga dabinon nan da muka sani, wal anabi, da kuma ƴaƴan itacen inabi, wato daga abin da ake kiransa tamr, abin da ake kiransa rutab, ko abin da ake kiransa inab, da abin da ake kiransa zabib. Allah maɗaukin sarki ya ce daga waɗannan abubuwa biyu tattakhizuna minhu sakara, kuna yin giya da su, ku sha ku ji daɗinta. Wa rizqan hasanan, haka nan kuma kuna riƙon arziki mai kyau da zai amfane ku. Giya dai ba wani amfanin kirki ba ne, yan saba kuna ɗan hutawa, amma kuma za ku ci ta amfanar da ku, ta ku ci daga dabino, ku ci daga inabi, ta gina muku jiki, ku sayar ku samu kuɗi. Inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yaqilun. Tabbas a cikin wannan akwai wata irin aya, abin lura, abin fahimtar girman Ubangiji ga mutane masu hankali. Amma giya yanzu ta zamanto haram qat'an. Tun lokacin da ayan nan ta suratul ma'ida ta sauko, innama ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان.
Na'am.
فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Tun da wannan aya ta sauko, suratul ma'ida, Allah madaukakin sarki ya haramta giya kuma har zuwa ranar kiyama. Duk wanda ya sha giya ya sha zunubi. Duk wanda ya sha giya ya saba wa Allah madaukakin sarki. To haka nan ita sujudar, Allah madaukakin sarki ya umarci mala'iku da su yi wa annabi Adam sujuda, da duk wata ma'anar da sujuda take kunshe da shi, ba sai mun ce inhina'i ba. Kuma kamar da muka ishara jiya a suratu Yusuf, kun sa a farkon suran Annabi Yusuf ya ga mahaifinsa annabi Yaqub cewa inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara.
والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Na'am.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Na'am.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Annabi Yusuf alaihi salam yana daga cikin 'ya'yan annabi Yaqub 12. Yana ƙarami wata rana ya mafarki ya ga rana da wata da kuma taurari 11 sun masa sujuda, sujudar girmamawa. Taban a wannan zamani sarakuna kamar yadda ake har yanzu, wanda suka zaɓi wasu ɗabi'u na jahiliya har yanzu. Yanzu wasu sarakunan gargajiya in ka je fadan su ka tuɓe takalmi ka faɗi, in baka yi haka ba za a ɗauka cewa kai mai raina manya ne. Wannan ya zama al'adar jahiliya, ya zama aikin haram a yanzu. To sai ya ga mahaifinsa. Mahaifinsa annabin Allah ne, masani. Saboda haka ya fahimci ma'anar wannan mafarki shine Annabi Yusuf alaihi salam zai zamanto sarki nan gaba. Sarkin da za a zo fadarsa a faɗi ana masa sujuda domin gaida shi. Da ya faɗi haka sai ya ce to ya bunai la taqsus ru'yaka ko ala ikhwatik fa yakidu laka kaida.
Ala ikhwatika fayakidu laka kaida.
Kada ka gaya wa ƴan uwanka 11 nan, kada ka gaya musu mafarkin da kai, domin abin da mafarkin nan naka ke nufi za a samu wani lokaci da ni da gyatumarka da sauran ƴan uwanka mutum 13 ɗin nan, kana matsayin sarki, za mu je mu gaishe ka, mai sujada mu gaishe ka. Kuma haka aka yi. Ba an samu shekaru 25 ko sama da haka, gwargwado da maluman tafsiri suka ce, Annabi Yusuf ya zamanto tamkar sarki, ya zamanto babban minista a gwamnatin Misra. Saboda haka mahaifinsa da mahaifiyarsa da sauran 'yan uwansa 11 sun haɗu a fadarsa.
Inda Allah maɗaukin sarki yake cewa na'am.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا.
Na'am.
وقال يا أبت هذا تاويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا.
Na'am.
وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. إن ربي لطيف لما يشاء. إنه هو العليم الحكيم.
Na'am. Allah maɗaukin sarki ya ce wa rafa abawahi alal arsh. Lokacin da mahaifinsa da mahaifiyarsa da sauran ‘yan uwansa suka shigo fadarsa, ya girmama mahaifinsa da mahaifiyarsa. Ya tanada musu wasu manya-manyan kujeru, ya ce su zanna nan. Bayan sun zanna, da mahaifin nasa da mahaifiyarsa da sauran ‘yan uwansa, yayunsa da ƙannensa, mutum 11, wa kharru lahu sujjada, suka faɗi suka masa sujuda, sujudar girmamawa a matsayinsa na babban mutum, a matsayinsa na sarki. Suna yin wannan, lokacin da suka ɗaga, sai da baban sai ya ce, "Baba, haza tawilu ruya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan."
Allahu akbar.
Kana tuna da mafarkin da na gaya maka tun ina ɗan ƙarami? Wannan shine fassarar mafarki na da can da na taɓa yi. Kaga Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi ya zamanto gaskiya. To shi yasa Ibn Kathir a tafsirin wannan aya ya ce, wa qad kana hadha sa'igan fi shara'ihim. Ayi sujjada, mutum ya zo ya samu babba ya gaishe shi ta hanyar sujjada, ya masa sujjada. Wannan wani abu ne da yake halal a shari'un waɗannan annabawa, su Annabi Yaqub da su Annabi Yusuf. Idza sallamu alal kabir, duk lokacin da suka zo gaida babba, yasjuduna lahu, sukan masa sujjada. Ibn Kathir ya ce, walam yazal hadha ja'izan min ladun Adama ila shari'ati Isa. A riƙa girmama manya ta hanyar a musu sujjada an zo gaishe su bai gushe ba, yana halal tun daga zamanin Annabi Adam ila shari'ati Isa, har zuwa zamanin Annabi Isa alaihi salam. Ibn Kasir ya ce, fa hurrima hadha fi hadhihi milla, amma an haramta yin haka a wannan addini na musulunci. Waje ila sujudu muktasan bi janibin rabbi subhanahu wa ta'ala, intaha kalam. Aka sanya sujuda, ba a yin sujuda don a gaida wani, ko don shi sarki ne, ko don shi mai kuɗi ne, ko don shi malami ne, ko don shi uba ne, ko don ita uwa ce, ko don shi babban wa ne. Allah kawai ake wa sujuda. Babban malamin tafsiri Abdul Qahir al-Jurjani a cikin littafin tafsirinsa mai suna Darjud Dur fi tafsir al-Ayi was Sur, a lokacin da ya zo tafsirin wannan aya sai ya ce, wa fi shar'i ibaratun an wadi al-jabhati ala al-ard. Abinda ake nufi da sujjada a shari'ance, sanya goshi a ƙasa, tawadu'an lillahi ta'ala, saboda nuna ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin sarki, wa khudu'an bayna yadayhi, da nuna ladabi, da nuna cewa mutum ba komai ba ne a gaba gare shi. Amma manhiyun anhu li ghayrillah, an hana a yi wa wani Allah wannan sujuda din. Amma wa kana ghayra manhiyin anhu fil qadim, amma a zamanin da kafin zuwan musulunci a yi wa wani sujjada saboda a girmama shi ba a hana ba. Ana yin haka tahiyatan lil anbiya, saboda gaida annabawa kan musu sujuda. Kama fi qissati Adam wa qissati Yusuf, kamar yadda ya zo cikin kissar Annabi Adam da kissar Annabi Yusuf. To haka za ka riƙa ganin waɗannan maganganu na malamai wani abu ne wanda yake sananne, da halal ne, amma a wannan zamani na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam An haramta shi saboda hadisai da yawa. Cikin waɗannan hadisai akwai hadisin da Ibn Majah ya ruwaito cikin sunan ɗinsa da Bazzar da Tabarani da isnadi sahihi daga sahabi Abdullah bin Abi Aufa da sahabi Zaid ibn Arqam, Allah ya ƙara musu yadda, suka ce su biyu: Ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Mu'adh ibn Jabal ila Sham. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki sahabi Mu'adh ibn Jabal zuwa Sham, ƙasar Sham, domin ya kai musulunci, domin ya yi aiki irin na musulunci a can. Falamma qadima Mu'adhun, lokacin da Mu'azu ya dawo, ya gama abin da zai gama a ƙasar Sham, ya dawo Madina wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala ya Rasulallah, sai ya ce ya manzon Allah, inni ra'aytu ahlal kitab, ni na je Sham na tarar da ahlul kitab, Nasara ko Yahud, yasjuduna li asaqifihim. Usquf, wato babban malami cikin addinin Nasara, shi ake kiransa usquf da Larabci. Na tarar da su suna yi wa manyan malumansu sujuda domin girmama su, domin gaishe su. Wa badariqatihim. Bitrik a cikin Nasara babban mutum, ko da dai ba ilimin addini yake da shi ba, amma dai wataƙila saboda kuɗinsa ko saboda wani mulkinsa, wannan za a kira shi bitrik. Na je na tarar da su, ni abin da je na gani kenan, suna girmama malumansu, su faɗi ƙasa su musu sujjada saboda lokacin da suke gaishe su. Haka suna wa manyan cikinsu haka. Mu'azu ya ce, afala nasjudu lak, ya manzo Allah, mu ba za mu maka sujjada a nan ba? Ga kai ne abin nan manzo na ƙarshe, babban manzo, kai ne shugaban duniya. Qala la, annabi ya ce a kada ku mini. Walau kuntu amiran ahadan, da na kasance mai umurtan wani mutum ɗaya, an yasjuda li ahadin, yayi wa wani mutum guda sujuda, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, da na umurci mace ta riƙa wa mijinta. Wannan wani hadisi kenan daga cikin hadisin. Daga cikin wannan hadisai akwai hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito cikin sunan ɗinsa da Hakim da isnadi sahihi daga Qais ibn Sa'ad, Allah ya kara masa yarda, ya ce ataitul Hira, na je garin Hira. Garin har yanzu bayanan ɗan ƙauye ƙauyensa kusa da Kufa, a lokacin yana ƙarƙashin mulkin Farisawa. Qais ya ce na je garin Hira, fara'aituhum yasjuduna limarzuban, sai na tarar da su suna wa sarkinsu sujuda. Marzuban sarki a harshen Farisanci, Furs Iraniyanci. Faƙultu, sai na ce, da na dawo sai na ce, Rasulullahi haƙƙu an yusjada lahu. Na je na ga mutanen garin Hira suna wa sarkin sujuda lokacin gaishe shi, annabi ne ya fi cancanta a masa wannan. Ƙala, saboda haka ya ce fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na zo wa annabi sallallahu alaihi wasallam, na zo fadar annabi, na zo masallacin Annabi, fadarsa kenan. Fa qultu, nace inni ataitu hirata, na je garin Hira ya manzon Allah, fara'aituhum yasjuduna limarzubanin lahum, sai na tarar da su suna wa sarkinsu ko sarakunansu sujuda na gaisuwa. Fa anta ya Rasulullah ahaqqu an nasjuda lak, ya manzon Allah, kai ne ka fi cancanta mu maka sujuda.
Allahu akbar.
Ƙala, sai annabi ya ce, ara'aita, bani labari mana Qais, law mararta bi qabrin akunta tasjudu lahu, in kana ta wucewa, kana tafiya ka wuce wani kabari, kai wa kabarin nan sujuda? Qala qultu la, ya ce sai na ce a ba zan yi ba. Qala fala taf'alu, ya ce to kada ku yi, kada ku min sujuda. Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, da na kasance ina umurtan wani yayi wa wani sujuda, la amartu nisa an yasjudna li azwajihinna, da na umurci mata su riƙa wa mazajen su sujuda. Lima ja'ala Allahu lahum alaihinna min alhaq, saboda irin haƙƙin da Allah ya sanya wa mazan a kansu. Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi sahihi har yanzu shi ma daga sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, da na kasance mai umurtan wani yayi wani sujuda, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, na umurci mace ta yi wa mijinta sujuda. To inhina'i fa, sun koyar da kai domin girmama wani, iri yadda mutanen Japan suke yi. Su ba sujada suke ba, ba faɗuwa suke ko su kwanta kamar yadda Yarbawa suke, ko su kuna kamar yadda Hausawa suke ba. Sun koyar da kai suke yi, inhina'i. Shi kuma mai hukuncinsa? Shi ma ba daidai ba ne, ba musulunci ba ne. Imamu Tirmizi ya ruwaito hadisi da Imam Ahmad da isnadi Hasan daga sahabi Anas ibn Malik ya ce, ƙala rajulun ya Rasulallah, wani mutum ya ce, ya manzon Allah, ar-rajulu minna yalqa akahu aw sadiqahu ayanhani la? Mutum ne daga cikinmu ya gamu da ɗan uwansa ko wani abokinsa, zai sunkuyar da wuya saboda girmama shi, saboda gaishe shi, zai yi masa inhina'i? Annabi ya ce la. Wannan hadisi yana gwada mana inhina'i shi kansa ba musulunci ba ne. Shi yasa maluma da dama suka tafi akan cewa makruhi ne. Gaskiyar lamari ba musulunci ba ne, ba daidai ba ne. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Saboda haka sujudan da mala'iku suka yi wa Annabi Adam sujuda ce da aka sani ta asali, ba sai mun fassara shi da sun koyar da kai ba. Kuma wannan sujuda don su girmama shi ne. Sannan wannan sujuda ba haramun ba ne a wannan lokaci, da umarnin Allah ne. Kuma tun daga wannan lokaci har zuwa zamanin Annabi Isa alaihi salam halal ne wato na ƙasa su girmama na sama ta hanyar musu sujuda. Amma daga zuwan musulunci an haramta wannan. Na'am. Allah ya ce, ƙala ma mana'aka ko?
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Na'am. Ƙala ta'ala li Iblis, da shaidan ya ƙiwa Annabi Adam alaihi salam sujuda, sai Allah ya tambaye shi, ma mana'aka imtisal al'amri misla al-mala'ikati wa ja'alaka alla tasjuda iz amartuk? Me ya hana ka bin umarni kamar yadda mala'iku suka bi umarni? Me ya sanya ka ka ƙi yin sujuda lokacin da na umurce ka da yi wa Adam sujuda? Ƙala Iblisul la'in, tsinannen shaidan ya ce, ana khairun minhu, ani na fi shi sujuda, ko ana yi wa ƙarami ne ke wa babba, ni ko ai na fi wannan halitta ta ka Ubangiji, na fi Adam ɗin nan daraja. Khalaqtani min narin, saboda abin da ya faru shine hujjata a nan, na fi shi daraja don ni ka halicce ni ne da wuta. Wa khalaqtahu min tinin, shi kuma ka yi shi da yunƙu, ka yi shi da laka, saboda haka na fi shi daraja. Wan naru khairun min at-tin, wuta ta fi laka daraja. Li'annaha jismun nuraniyun, saboda wuta wani jiki ne na haske. Malam ya ce, wa qad aqta tariq as-sawab. Iblis da wannan kiyasi nasa na cewa wuta ta fi laka daraja ya yi kure cikin wannan kiyasi nasa, ya yi kuren daidai. Me yasa? Li'anna an-nara fiha al-khiffatu wat-tayshu wal-irtifa'u wal-ittirab. Saboda wuta daga cikin siffarsa tana nan bata da kauri, shine al-khiffatu wat-taysh, ba kauri. Wal-irtifa, ita kuma tana sama sama, ba ƙasa ƙasa take ba. Wal-ittirab, da kai kawo da hargowantar da kai. Wannan shine babbar sifar wuta. Wa amma tin, amma babbar sifar laka ko kuma laka ita, fa sha'anuhu ar-razana, fa sha'anuhu ar-razanatu was-sabru wal-hilmu wat-tathabbut. Babbar sifar laka ita ce ar-razana, wato cikar mutunci, wato nutsuwa, was-sabri da haƙuri, ba kamar wuta ba, wal hilmi da haƙuri, wat tathabbut, wato Da rashin gaggawa cikin lamura, ba kamar wuta ba, kana kawo mata abu nan da nan za ta laƙume shi ta gama da shi. Kaga ɗabi'ar hargowa kenan. Sannan wa fi sababul haya, a cikin laka akwai abin da yake shine dalilin rayuwa, shine ruwa. Laka na tare da ruwa. Sannan za a shuka cikin laka, a fidda tsirrai, a fidda abinci, ciyayi da sauransu, dabbobi su ci, mutane su ci, masu buƙata su ci su amfani da shi. Wannan sababul halak, ita ko wuta sababi ne na halaka. In ka tara itatuwan ka hura wuta, yanzu nan wutan zai halaka maka da itace, ya sa maka ya kawo maka asara. Idan ka gina gidanka ka hura masa wuta, yanzu zai gama da gidanka. Kai kanka idan ka sanya wa kanka fetur ka kunna wuta, kai ma za ka halaka. Saboda haka ai laka fi alheri, ya fi wuta alheri. Kiyasin shaidan kiyasi ne ma alfarik. Na'am. Qala.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Qala Allah ta'ala li Iblis, saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce wa Iblis, fabit minha, fita daga aljannan nan, ko fita daga saman nan, ai min aljanna, fita daga sama, daga aljanna. Wakila min as-samawat, ko fita daga sammai, maza i ƙasa. Fama yakunu laka ay yanbaghi laka, baya dacewa gare ka an tatakabbara fiha, ka nuna girman kai a cikin gidan aljanna ko a cikin sama, baka da wannan dama.
Allah.
Fakhruj, fita fita, innaka minas saghirin, lalle kai kana daga cikin kaskantattu, daga yau kuma baka cancanci zama aljanna ba. Ai ad-dalilin, kana daga cikin kaskantattu. Fa jaza'u takabburi at-tadlil, sakayyar girman kai shine kaskantar da kai. Duk wanda ya ɗaukan makansa girman kai, sakayyarsa shine a kaskanta shi, a wulaƙanta shi. In ba a wulaƙanta shi daga nan duniya ba, gobe kiyama Allah zai kaskantar da shi, domin wannan shine sakayyarsa.
Na'am.
Malam ya ce wal mutakabbiru la yalinu anil adawati, shi mutum ko halitta mai girman kai ba za ta taɓa yin taushi ba, ta yi nadama ta dawo ta yi taushi ta koma hayyacinta, yana da wahala. Bal ya tafakkaru, shi mai girman kai kowane lokaci zai riƙa yin tunani fi wujudil intiqam, ta ina zai yi a ce ya samu damar yin ramuwar gayya kan wani. Saboda haka shaidan mai girman kai ne, ya nuna Allah girman kai, ya nuna girman kai game da abin da ya shafi Annabi Adam, ya ce ya fi shi daraja. Allah kuma ya kore shi saboda wannan girman kan nasa, amma ya haƙura, bai nadama ba, bai haƙuri ba. Saboda haka ya ci gaba da tunani ta ƙaƙa zai yi ya cutar da Adam da ma abin da zai zamanto zuriyar Adam nan gaba. Saboda haka ƙala, ko ka karanta?
A'a.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين.
To da Allah ya kore shi daga aljanna, sai ya sake juyowa ya yi wa Allah magana. Ƙala Iblisu, Iblisu sai ya ce, yatlubu min Allahi an yumadda fi umrihi, yana son a tsawaita masa rayuwarsa a wurin Allah, yana son Allah ya tsawaita masa rayuwarsa. Liyantaqima min Adama, domin yayi wata ramuwar gayya akan Adam. Alladhi huwa sababu halakihim, alladhi huwa min Adam, ko alladhi huwa sababu halakihim, wanda shi shaidan nan shine ƙarshe zai zamanto sababin halakar Adam da matarsa da ma zuriyar da za su fito daga gare su. Sai ya ce wa Allah, anzirni, to kada ka kashe ni da wuri, ka saurara mini in tsawon rai. Ai akhirni, ka jinkirta mini ila yawmi yub'asun, har ranar da ake tada matattu. Ai bani Adam, har da ake tada yan Adam, ka jinkirta mini.
Qala Allah ta'ala lahu, sai Allah madaukakin sarki ya ce da shi, innaka lalle kai minal munzarina, kana daga cikin waɗanda ake saurarawa. Kai dama ba za ka mutu da wuri ba kamar Adam ba. Kai za ka ci gaba da rayuwa har lokaci mai tsawo, har duniya ta ƙare. Wa fi ayatin ukhra, a cikin wata aya lokacin da Allah ke ba mu kissar shaidan da annabi Adam da Hawwa, ya ce ila yawmil waqtil ma'lum, kai wanda kana cikin wanda ake saurarawa har zuwa lokacin nan sananne. Ai waqtin nafqatil ula, har zuwa lokacin busan farko. Kenan tunda akwai busan farko, akwai busa na biyu kenan. Wasu maluma sun tafi akan cewa busa biyu za a yi. Busan farko idan mala'ika ya yi busa duk sai a mutu. Busa na biyu sai a tashi. Wasu maluma sun ce busa uku ake yi. Busar farko ana kiranta nafkatul faza'i. Idan mala'ika ya yi busa duka mutane, duka duk masu rai kowa hankalin sai tashi. Sai a sake busa na biyu. Wannan busa ana kiranta nafkatus sa'aqi, busar mutuwa, as-sa'aq wal maut. Irin yadda abin nan duk wanda ya mutu da tsawa ana kiransa ya mutu da sa'aq. Ƙaran tsawa haka zai kashe shi. To saboda haka aka yi wannan busa duk sai a mutu. Busa ta biyu kenan. Busa ta uku ana kiranta nafkatul qiyam li rabbil alamin, busar tashi zuwa ga ubangijin talikai, ko tashi a gaban ubangijin talikai. Saboda haka shi shaidan yana daga cikin da za a haƙure musu har zuwa lokacin busa ta biyu kenan. Idan muka ce busan uku ne ko? Busa ta nawa kenan? Busa ta biyu. Da muka ce busa ta uku, muka ce busoshin uku za a yi su, ko bushe-bushen uku za a yi. Na farko a firgita ne, na biyu a mutu, na uku a tashi. Idan kuma muka ce busa biyu ne, na farkon da an yi shi sai a mutu gaba ɗaya, na biyu kuma sai a tashi. Idan muka ce busa biyu ne, to shaidan zai mutu kenan a busa ta farko. Busan farko da za a yi shi ma sai ya mutu tare da masu mutuwa. Idan muka ce busa uku ne kuma, in aka yi busan farko shi ma zai firgita, amma da dama ba mutuwa ake ba busan farko. Busa ta biyu sai ya mutu tare da dukkan halittu masu mutuwa kuma. To Allah maɗaukin sarki ya ce ya ba shi wannan dama, ba zai mutu ba sai a wannan lokaci. To kaga yan adam suna da aiki kenan. Shine ma'ana innaka minal munzarin. Wa fi ayatin ukhra ila yawmil waqtil ma'lum, ay waqtin nafkhati al-ula. Wato malam ma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya zaɓi kenan busa tayu busa biyu ya zaɓa ko kuma busa uku ya zaɓa. Domin wanda ke cewa busa uku ma ya yadda busa ta farkon ba mutuwa za a ba, sai dai a firgita. To falamma alima iblisu bi ta'khiri umrihi al-matlub, lokacin da iblisu ya fahimta yanzu, ya fahimta cewa lalle Allah ya bashi dama ba zai mutu ba, zai yi jinkiri har ƙarshen duniya. Ƙala sai ya ce, fabima aghwaytani.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Na'am.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم
Na'am.
ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Ƙala ya ce, fabima aghwaytani, ina rantsuwa saboda irin halaka ni da kai ɗin nan. Ai bi igwaika iyaya, saboda irin yadda ka halakar da ni, ka mai da ni taɓiɓɓe la'ananne. Mala ya ce wal ba'u lil qasam, ba ɗin nan fa bima bi ma aghwaytani, ai billazi aghwaytani, ba ɗin nan na rantsuwa ne. A larabci yana iya zamantowa ba sabab, dalili. Wataƙila ma zai fi dacewa da larabci sosai mu ce Ƙala ya ce, fa bima aghwaytani, ay fa bi sababin ladhi aghwaytani, saboda dalilin halaka ni da kai, ni kuma wallahi la aqudanna lahum, ni kuma zan tsaya, zan dakace su, zan tsaya akan hanyar su. Ai li bani Adam, zan tsaya kan hanyar su. Ai siratal mustaqim, wato zan tsaya domin in hana su shiga miƙaƙƙiyar hanyar ka, zan hana su bin maka biyayya ne kuma abinda zan yi kenan. Ai tariqal wusuli, ai tariqal wusul ilayka, zan tsaya in tsare su yadda ba za su bi hanyar nan da za ta kai zuwa gare ka ba, in ji shaidan fa. Sun mala'ati yannahum, ka karanta wannan?
Na karanta.
Sannan kuma la'atiyannahum, zan zaike musu, zan zo musu min baini aidihim, ta gabansu, zan fito musu ta gabansu, wa min kalfihim, zan zo musu ta bayansu. Ay atawajjahu ilaihim bil igwa'i, zan fiskanto zuwa gare su bil igwa'i, ta hanyar halakar da su da rudar da su. Wa an aymanihim, zan fito musu ta damansu. Wa an shama'ilihim, zan fito musu ta hagunsu. Abinda Iblis ya ce kenan. Zai zo musu ta gaba gare su da baya gare su, da gefen hagunsu da gefen damansu, amma bai ce zai fito musu ta samansu ba da kuma ta ƙasansu ba. Ko akwai hikima haka cikin haka? Ba mu da hadisi daga wurin Annabi, amma malam ya ce ƙala Ibn Abbasin, Abdullahi dan Abbas ya ce wala yastati'u an yatiya min fawqihim, shaydan ba zai iya ba, ba zai iya ya zo musu su ɗan adam ba, ya zo mana mu ɗan adam ta saman, min fawqihim, li'alla yahula bainal abdi wa bainar rahmatillahi ta'ala, domin inda zai samu wannan dama kenan zai iya shiga tsakani, ya zamanto shamaki tsakanin Allah da rahamar, tsakanin bayi da rahamar Allah. Saboda haka shi kuma baya da wannan, ba zai baya ta yadda za a iya ce ya zamanto shamaki tsakanin Allah da bayinsa. Wannan shi yasa Allah bai bashi iko wato fitowa ɗan adam ta saman su ba, in ji Abdullahi ɗan Abbas. Wa kadhalika la yati min tahtihim aidan, hakanan ba zai zo ta ƙarƙashin su ba. Me yasa? Imma li annahu mutakabbir, ko dai saboda girman kansa ba zai zo musu ta ƙasan su ba, yana ga zai kaskanta in yayi haka, kuma shi mai girman kai ne. Fa yuhibbul uluwa, shi kowane lokaci sama yake buƙata, ɗaukaka yake so, ba ta ƙasa ba, ba ƙasa ba. Ta yi wannan ne. Wa imma al-ityanu minha yunaffiru wa yufzi'u al-ma'tiya, ko kuma a'a, in ya an ce zai zo ta ƙasan su ne, zuwa ta ƙasan mutum zai sa zai naffara mutum, wato zai sa ba zai zamanto abokin wanda yake son ya ruɗa ba. Wancan ɗin zai iya fahimtar sai ya fita sha'aninsa, ba zai saurare shi ba. Shine ma'ana yunaffiru wa yufzi'u, kuma zai tada hankali ga almatiya wanda shaidan ɗin zai zo masa. Wannan shi yasa wataƙila ba zai zo masa ta ƙasa da shi ba. Shi ko wa huwa yuhibbu ta'lifahu la tanfirahu, shi ko shaidan yana son wanda duk yake, yana son mutumin nan da yake so halakar da shi, yana son ya sake jiki da shi, shine yuhibbu ta'lifahu wala la tanfirahu, baya son mutumin ya zamanto baya son ganin sa ba, yana abin nan, yana koransa. To wannan duk an ce Abdullahi dan Abbas ne ya ce. Mu dai babban abin da ya dame mu a nan shine mu fahimci ga abin da shaidan ya gaya wa Allah zai zo wa wato zuriyar Adam da shi Adam ɗin ma gaba ɗaya, zai zo musu ta gaba gare su da baya gare su, zai zo musu ta hagunsu, zai zo musu ta damansu. Domin Allah ya ce la'am da ya ce abin nan laman tabi'aka minhum la'amla jahannama, duk wallahi duk wanda ya bi ka, kaga sharadi kenan, abin nan jawabi ne na sharadi, duk wanda ya bi ka zan cika jahannama da shi. Saboda haka akwai ma'anar jaza'i na sharadi, kamar anan Allah maɗaukin sarki ko ma'anar wannan magana shine ai man tabi'aka u'adhibu, man tabi'aka shine sharadin, duk wanda ya bi ka jawabin sharadi u'adhibuhu, zan azabtar da shi, shine ma'anan Laman ittabi'aka minhum la'amla anna jahannama minkum ajma'in. Lokacin mu ya cika? To ba laifi. Mala ya ce wa fi ma yati min alqissati dhikru ni'matillahi li Adam. A cikin abin da ke tafi na kissar da za mu karanta a ayoyi masu zuwa, akwai ambaton kissar Annabi Adam alaihi salam, wato kissar ni'imar da Allah madaukin sarki wa Annabi Adam alaihi salam bi iskanihi huwa wa zawjatihi fil janna, ta hanyar ajiye shi shi da matarsa cikin aljanna. Wa innal isgha li nasihati al aduwi, kuma a cikin kissar akwai abin da ke tabbatar da cewa saurarawa nasihar maƙiyi fa tukhrijul insana minan ni'mati, za ta fidda mutum daga ni'ima. Duk lokacin da zaka saurari maƙiyinka, shawarwarin maƙiyinka, to za kwana waje. Aw tusabbibul isyana, ko kuma saurarawa shawarwarin maƙiyi na sabbabantar da sabawa Allah. Sabawa Allah kuma al-musabbibu lil khuruj minan ni'ma, wanda ke sabbabantar da fita daga ni'ima. A cikin kissar har yanzu, wa anna taubata taruddu ma fata minan ni'am. Idan mutum yayi laifi sannan ya tuba, to tubar tana iya dawo masa da ni'imar da yake da shi. Kamar yadda Annabi Adam alaihi salam lokacin da ya tuba an sake dawo masa da darajarsa da kimarsa. Lokaci yayi? To bari mu tsaya a nan ko? Alhamdulillahi rabbil alamin. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, kurakurai da muka yi Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya tafiyar mana da wannan annoba da muke cikinta ta corona da duk sauran musibu da ake fama da su. Allah ya azurta ƙasar mu da ƙara mata albarka. Damina da muke fuskanta, Allah ya mayar mana da ita damina mai albarka, ya kawar mana da dukkan wasu musibu da ke cikin wannan damina, yawan iska da ke rusa gidaje da ke ɗaukan abin nan rufin jama'a. Allah sa wannan damina zaman to lafiyayya, babu iska mai ɗauke mai rusa gidaje.
Amin, amin, amin. Amin.
Sannan kuma ba musibar farin ɗango da sauransu.
Amin.
Ba musibar ɗaukewar rana, ɗaukewar ruwa wani lokaci har amfanin gona ya yaushi. Allah ka tausaya mana, ka karɓa mana addu'o'inmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله.